Ko kun san nawa Ahmad MX ya biya kuɗin sadakin Safira da aka ɗaura auren a wannan rana ta ranar Juma'a? Ku biyo mu za ku ji. An ɗaura auren a wannan rana ta Juma'a 31 ga watan Janairun shekarar 2025, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Da aka hangi wakili da waliyin ango da amarya a zaune cikin masallaci tare da shaidu, aka kuma karɓi auren Safira Abba. Wakilin ango ya karɓi auren Safira Abba a gurin waliyin amarya akan sadaki naira na gugan naira har naira 200,000 a gaban shaidu, kamar yadda za ku ji cikin wannan faifan bidiyo.
Muhammad Sani shi ne waliyin yarinya, waliyin Safira. Ya yarda ya ɗauki auren Safira ya danka da wakilin shi zai kai ma jama'a. Mun shaida wannan. Sai mataki na uku, ya batun sadaki? Ka yanke mishi ya biya nawa? 200,000. Malam, ka biya? Kuma kai maka. Jama'a shaida, an yi sadaki 200. Wakilin ango ya ba waliyin amarya Muhammad Sani, kuma ya tabbatar da ya karɓa. To alhamdulillah. Jama'a, kusan mun samu shaidu, mun samu wakili, mun samu kuma abin da ya mana aure ya riga. Abin da ya mana shi ne mu nan a matsayin shaidu muke. Jama'a, mun shaida, mun shaida ko?
Idan kun saurara sosai, za ku ji an ambaci sunan Safira amarya da kuma Ahmad XM ango da adadin sadakin da ya bayar. Aka kuma tambayi shaidu tare da tabbatar da wannan aure, kamar yadda idonku da kunnuwanku suka jiye muku cikin wannan faifan bidiyon da yake ci gaba da kewayawa a kafafen sada zumunta. Wannan ta sanya muka garzaya dukkanin shafukan Safira da kuma shafukan Ahmad domin ganewa idanunmu irin abubuwan da suka wallafa na murnar ɗaurin aurensu da yanzu haka ya bayyana. Sai dai fa babu wani wanda ya ɗora sabon al'amari na abin da ya shafi ɗaurin auren nasu. Face dai ango da aka hange shi ya ɗora wannan bidiyon tare da abokinsa cikin shiga ta fararen kaya da hula, irin shigar da aka hange shi tare da abokansa bayan ɗaurin aure.
Àṣàǹkà láòdì tí mo gbà lẹ́nu Wizzy dà.
Tuni dai al'umma suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan ɗaurin aure da aka yi tsakanin Safira Abba da kuma Ahmad XM. Wanda idan za ku iya tunawa, watanni da suka gabata an samu wata dambarwa ta saɓanin soyayya a tsakanin juna, har ta kai ga a lokacin Ahmad ya yi aure. Wanda wannan ya bada ƙofa al'umma maza da mata, manya da yara suka yi ta tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amari, duba da irin daɗaɗɗiyar soyayya kuma mai ƙarfin gaske da take tsakaninsa da Safira da a lokacin bai aure ta ba. Da a iya cewa yanzu haka ƙurin ƙus aure ya ɗauru. Ku biyo mu domin ji da gani idan akwai wani sabon labari ko batu da ya fito kan wannan al'amari na hidimar ɗaurin aure. Da al'umma da dama tuni zuwa yanzu suke ci gaba da taya shi murna da san barka da wannan aure, inda wasu kuma suke nuna alhininsu, musamman ma ganin cewar ta ciki bata ɗauki tsawon lokaci ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.